Wasu 'yan adawa ga gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar suna yunƙurin kifar da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin tare da kawo waɗansu maganganu mabambanta a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wanda suke ƙalubalantar gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin da kalamai irin waɗanda za su iya faɗi da bakinsu, wanda ya kasance yanzu haka waɗansu manya-manyan dalilai da kuma hujjoji suna bayyana na ƙalubalantar gwamnatin mulkin sojan da suke yi kamar irin su maras dalili. To yanzu haka baya ta haihu, an haifi waɗansu da yawa bayan 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin cewa suna jihadi akan kifar da gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Al'umma da dama dai a cikin ƙasar Nijar sun ɓalle wajen ganin cewa sun yaƙi gwamnatin Janaral Abdulrahman Tchiani ta kowane fanni, sai dai kuma waɗansu fa suna ganin hakan daidai yake da cin zarafin gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, duba da irin ƙoƙarin da take yi da kuma irin gudunmuwar da take bayarwa a cikin ƙasar Nijar ɗin, a ce amma a yau babu abin da ake ƙalubalanta sai gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka su Malam Hassan masu iƙirarin kare gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin suka fara fitowa da maganganu irin wanda suke na kare su, wanda suka tabbatar da cewa ku yi yunƙurin ku na ganin cewa kun kifar da wannan gwamnati da baki, sai dai mu kuma tuni mun riga mun gaya wa Allah menene abin da yake a cikin zuciyarmu, kuma Allah subhanahu wata'ala baya sabon aiki. Dukkanin waɗannan abubuwan da kuka gani Allah subhanahu wata'ala ya riga ya rubuta, don haka babu wani wanda ya isa ya hana abin da Ubangiji ya niyyar zartarwa akan lamuransa, sai dai a zira masa ido kuma sai dai a yi kallo. Lallai babu shakka gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar kainuwa ce da shan Allah. Shi dai wancan ɗan gwagwarmaya na ɓangaren mulkin siyasa wanda take irin ta demokaradiyya ya fito ne yana zagin mulkin gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar tare da nuna cewa yana tona mata asiri. Sai kuma su Malam Hassan sun ce fa lallai siyansa aka yi ko biyansa aka yi, don haka sun gano asalinsa. To dai wannan ita ce dambarwar da ake fuskanta yau a Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Masu mu na yau da kullum MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.